Bismillahirrahmanirrahim. Hafsa Bodara, babi na biyu. Alamun ta sha wahala wajen ƙoƙarin danna tusar. Ga kuma tunanin idan aka gane ita ta yi ta ina za ta saka kanta da kunya. Dafa kafaɗarta Aisha ta yi a hankali ta fara yi mata raɗa a kunne. Duk ƙoƙarina domin in samu in jiyo maku me ta faɗa mata ban ji ba. Sai dai na ga Hafsat ta gyare kamar ba ita ta yi tusar ba. Ta saki jikinta ana ta shewa da jajen wannan wari. Dangin Hafsa babu wanda ya san tana wannan tusar. Duba da ta ɓoye wa mahaifiyarta ma, banda Aisha babu wanda ya sani. Hakan ya sa su ma suka shiga sahun masu jimamin wannan warin da tunanin ta ina yake fitowa. Wanda da yawa daga cikinsu sun fara barin gidan suna komawa ƙofar gida. Dama tuni walimar ta tashi, tunda malamar kanta ba ta tsaya sallama da uwar bikin ba. A cewarta za su yi a waya. Sauran mutanen da suka rage suka yi addu'a suka ƙarasa watsewa. Tunda warin ya ƙi tafiya duk turaren da aka saka a banza, da su air freshener. Har abin turaren wuta aka ɗauko aka jona turarukan wuta amma abin bai yiwu ba, dole aka tashi. Su Hafsa kama hanya suka yi domin su koma gida. A nan Aisha take ce mata gaskiya ƙawata akwai matsala. Kin san dai babu namijin da zai zauna da ke kina yi mishi wannan tusar. Don wallahi da cutarwa, tabɗijam. Ki duba fa ki ga yadda mutane suka haukace, ina ga daga ke sai shi ai sunan shi sorry. Don wannan tusar sai ta sa a yi wa mutum operation. Shawara ɗaya da zan ba ki, idan kin ji za ki iya kawo kunnenki, ki ji. Idan kuma ba za ki iya ba, na bar abata, don gaskiya na ƙara tsorata da lamarinki sosai. Hafsa kunnenta ta miƙa wa Aisha inda ta yi mata raɗa. Ban ji me suka ce ba, sai dai na ji Aisha ta ce kafin Allah ya sa ki warke sai ki ga komai ya wuce. Amma kafin nan ya kamata ki yi tunani. Cikin waɗanda kika taɓa wulaƙantawa mace ko namiji. Idan akwai wanda ya taɓa ce miki je ki kya gani tun wuri mu nemi mafita. Don wallahi ina jin tsoro ko kin wulaƙanta aljana. Zaro ido Hafsa ta yi ta ce ku rufa min asiri Aisha, ki daina kiran aljanan nan. Cikina har wani juyawa yake yi idan kika kira ta. To Hafsa ba dole na kira aljana ba tunda wannan abu dai ya fi ƙarfin ciwo. Dan da ciwo ne da ba haka ba. Allah dai ya kyauta. Amin. Wace ce Hafsat? Hafsa 'ya ce ga Alhaji Mamman hamshaƙin mai kuɗi ne sosai. Mahaifiyarta Hajiya Saudat ita kaɗai Allah ya azurta su da ita. Don haka ta taso cikin sangarta da raina na ƙasa da ita. Duk 'yan aikin da ake ɗauka gidansu ita ke sanadiyyar barinsu gidan, saboda irin cin mutuncin da take yi musu. Aisha yarinyar ƙanwar mamanta ce, kuma a nan gidan suke zaune da ita. Shi ya sa suka zama aminan juna, komi tare suke yin shi, kuma babu mai ɓoye ma ɗaya halin da ɗaya yake ciki. Tun da Hafsa ta kammala karatunta suka haɗu da Sahabi, da farko ta nuna ba ta ƙaunar shi, amma daga baya da ta ga irin yadda yake nace mata ta fara kula shi, tare da shawarar Aisha, inda suke soyayya mai tsafta. Mahaifiyar Sahabi tana son Hafsa sosai, domin duk abin da Sahabi yake so tana son shi matuƙar ba mai cutarwa ba ne a gare su. Shi ya sa ba a ɗauki wani dogon lokaci ba aka saka ranar aurensu. Ranar wata Laraba da Hafsat ba za ta taɓa mancewa ba, ranar da ta zama silar canzawar ƙaddararta. Kafin a saka ranar aurensu da Sahabi, tana zaune cikin ɗakinta wanda ya gaji da tsaruwa, domin kuwa ba ta daɗe da dawowa daga shopping ba. Ta ƙaro suturu da su jakkuna da takalma. Komi ga shi nan gwanin sha'awa cikin ɗakin. Kwance take tana chatting da Sahabi ta ji kawai cikinta ya juya, kamar zai fito waje. Dafa cikinta inda ta fara murƙususu kamar mai naƙuda. Ga shi tana jin kamar za ta yi kashi kuma kamar ba shi ba. Ba ta yi aune ba ta ji ta saki wata irin munafukar tusa, wacce sai da zaninta ya yi shaidar yagewa. Da sauri ta duro daga saman gadon saboda tsananin warin da tusar take yi. Daga nan kuma cikin sai ya daina ciwon. A tunaninta ko ta ci wani abu ne ya ɓata mata ciki shi ya sa ba ta mai da hankali ga tusar ba. Ta ɗauka ai normal ne tunda kowa yana yi. Sai dai ba nan gizo ke saƙar ba. Wato tun daga wannan lokaci Hafsa take wannan tusar, musamman idan ta shiga mutane. Sai ta saki tusa ga ta da shegen wari. Da farko Aisha ba ta sani ba, saboda zama da ba ta yi a gidan kwana biyu.
Lokacin da ta dawo Hafsa ta fara sakar mata wannan tusar sai ta ɗauka kawai ta lafiya ce, amma matsalar shegen warin da ke kumbura ciki. Aisha ta ga tana niyyar mutuwa ta ce ma Hafsa gaskiya ta je asibiti don basir ya mata illa, tunda har yake saka ta wannan uwar tusa. Da farko Hafsa nunawa ta yi ba za ta je ba. Aisha ta ce za ta faɗa wa mamanta, shi ne ta yarda suka tafi. Likitan ya yi mata tambayoyi ya ba ta magunguna. Wannan kenan. Ci gaban labari. Sai da suka zo har gidan su Hafsa sannan kowa ya fita. Hafsa da Aisha ɗakin Maman Hafsa suka wuce inda suka tarar da ita sai kai da kawo take. A hankali ta ƙaraso wajensu tana faɗin kun dawo kenan. To sannunku da dawowa. Yawwa suka haɗa baki su duka suka furta. Mama ta ce amma na ji an ce wajen walimar yana ta wari, mene ne ya faru halan? Aisha ta ce mama mu ma ba mu sani ba, sai dai muka ji wari na tashi. Kuma ko'ina an duba babu komi. Mama ta ce Allah ya kyauta, ni ma ba ga shi ba wani lokaci gidan nan sai ya dinga wari kamar mun fasa ruɓaɓɓen ƙwai. Duk iya bincike na na rasa abin da ke warin. Shiru suka yi tunda ba su da abin cewa. Mama ta ce to ku je ku yi wanka ga sallah ana ta kira ku ci abinci. Ɗaki suka wuce kowa da abin da yake saƙawa a zuciyarsa. Rana ba ta ƙarya, sai dai uwar ɗiya ta ji kunya. A yau dubban jama'a suka shaida ɗaurin auren Hafsa da Sahabi, wanda ɗaurin auren ya samu halartar ɗimbin mutane. Duba da kowanne ɓangare suna taƙama da nasu gwanintar. Ɓangaren ango dina ya shirya wacce za a yi da daddare da abokan ango da ƙawayen amarya kaɗai za su je. Ya ce ba sai iyaye sun je ba, wannan tasu ce kawai su abokai da ƙawaye. Hankalin Hafsa in ya yi dubu ya tashi. Saboda yau duk wanda ya zo gidan zaman haƙuri kawai yake yi saboda warin gidan. Duk da ko'ina fes, amma kuma Hafsa ta kashe gidan da wari. Duk iya bincike an rasa gane abin da ke wari a cikin gidan. Haka ya sa Mama ta dinga ba wa mutane haƙuri a kan ita ma ba ta san daga ina warin yake fitowa ba. Waɗanda suka je walima su ne suka dinga faɗin, ai irin wannan warin ne wajen walimar ya dinga yi. Wannan aure a ce ko'ina aka zauna wari, to Allah dai ya kyauta. Tun da ƙarfe 8 aka gyara wurin dina, faɗin tsaruwar wajen ma ɓata lokaci ne. Kawai ku hasaso da kanku yadda za a tsara wajen auren 'ya'yan gata. Hafsa wani tsadadden lace ta saka wanda ya amshi jikinta. Kyawunta ya ƙara bayyana. Gaskiya Hafsa kyakkyawa ce ajin farko. Aisha ce manne kusa da ita tana ta ƙara gyara mata make-up. Tana faman yaba ta, kai sis gaskiya kin yi kyau sosai kamar in sace ki in kai ki gidan Sahabi. Anya kuwa Sahabi zai gane ki? Bari dai in yi shiru. Ni dai fata na da roƙona Allah dai ya sa kada ki yi mana wannan baƙar annobar tusar taki. Don wallahi muddin kika yi to wannan karon da wuya idan ba sai an gane ki ba. Tunda kusa da ango za ki zauna. Kin ga kenan shi zai fara shaƙar daddaɗan ƙamshin da kika kawo mishi tsaraba. Kafin mu ya ku bayi mu shaƙa. Ta ƙarasa zazzage mana 'ya'yan hanji. Don yau gidan nan kaɗan ne ba su koma da kumburarren ciki ba. Wallahi Aisha ni ma abin da nake ta tunani kenan. Saboda kunya Sahabi zai ji sosai. Kin san abokan shi na Dubai Ghana duk sun zo. Au shi kaɗai zai ji kunyar kenan. Ai shi tashi da sauƙi a kan wacce za ki ji idan har aka gane ke kika yi tusar. Don ni kam zanzarewa zan yi in bar ki ato. Kawai shawara Hafsa ki yi ta addu'a Allah ya sa kada ki yi. Idan kuwa kika yi wallahi kin kashe dina. Don yanda na ji ana faɗin yadda hall ɗin ya haɗu abin sai wanda ya gani. Aisha ni ma abin da ba na so in yi kenan. Saboda ban san yadda zan yi in hana ta fitowa ba, kin san na fi yi cikin mutane. Maman Hafsa ce ta shigo ɗakin ta isko su sun yi cirko-cirko. Ta ce a lafiya kuka yi tsaye haka kamar karan dawa? Tun ɗazu ana ta faman jiran ku lafiya? Hafsa ta ce lafiya ƙalau mama ga mu nan zuwa. Aisha ce ta ce dama na ƙara gyara mata kwalliyar fuskarta ne amma ga mu nan yanzun nan. Mama ba ki ce mun yi kyau ba cewar Aisha. Mama sai da ta girgiza kai ta ce to na ce shi kenan ku fito. Ƙarfe 8:30 daidai su Hafsa suka iso bakin hall ɗin, wanda yake cike da mutane, sai kwasar rawa suke ana ta dariya. Yayin da ɗayan ɓangaren ango yake ta zuba ido ya ga ta ina amaryar tashi za ta fito. Domin kuwa sun riga su isowa. Ai kuwa ji ya yi an canza salon kiɗa saboda shigowar amarya.
Aisha tuni na ga ta yi cilli da hannun Hafsa ta fara taka rawa tare da ƙwarewa. A hankali Hafsa da sauran ƙawayensu suka ƙarasa wajen da aka tanada domin zamansu, inda Hafsa ta wuce wajen angonta. A ɗofane ta zauna saboda zulumi da fargabar abin da zai je ya dawo. DJ ne ya dakata da kiɗa inda aka kira abokin ango ya ba da tarihin ango. Aisha ta ba da tarihin amarya. Daga nan ne kuma wasan ya sauya salo, domin kuwa kiɗa DJ ya sakar musu kai ka ce ba za a mutu ba, inda kowa yake nuna gwani ne tsakanin abokan ango da ƙawayen amarya. Rawa ta yi rawa ana ta casu, su Aisha an manta da wata Hafsat kwasar rawa kawai take. Ga kuɗi da ake ta liƙawa. DJ ne ya ƙara dakatar da kiɗan domin a gabatar da amarya da ango a fili, domin su zo su taka tasu rawar. Hafsa da gabanta ya tsananta da faɗuwa saboda ta ga nawa a tashi. Tunda har yanzu ba ta yi halin ba, ga shi angon ya ce sai ƙarfe 1 na dare za a tashi, ga shi yanzu kwata-kwata ƙarfe 11:15. A hankali suke takawa har suka isa tsakiyar filin, inda aka ɗauki tafi ana jinjina ma amarya da ango. Haka nan dai cikin basarwa Hafsa take ɗan takawa a hankali gudun dai abin kunya. Aisha ta lura da yanayin Hafsat, don haka ta zagaya wajen DJ ɗin ta ce ya sanya musu waƙar a girgiza kwankwaso. Da yake ta san Hafsa tana son rawar kamar ranta. Ai kuwa ana sakawa tuni na ga Hafsa an saki hannun Sahabi, ai nan kallo ya koma sama. Saboda rawar ta haɗu iya haɗuwa. Aisha da ta ga irin watsin da ake yi da kuɗi, saitin ɗuwawun Hafsat ta kuwa zagaya domin ta kwashi rabonta, don ta ce muddin aka dinga liƙo sai ta kwaso rabonta. To ga shi har da dollars. Ai da gudu Aisha ta nufi wajen. Duƙawa ta yi domin ta kwaso kuɗi, ai duƙawarta ke da wuya sai ji ta yi ɓut ɓut saitin bakinta. Sai da ta yi mutuwar wucin gadi kafin ta saka wata irin ƙara wacce ta sa hankalin mutane dawowa a kanta. Hafsa tuni ta ƙarasa jiƙewa da gumi saboda ita kanta ta manta tana da wata larura ta tusa, tsabar yadda take cikin shauƙin wannan lokacin. Aisha da ta yi zaman 'yan bori saboda ta rasa a ina take, sama take ko ƙasa, mutuwa ta yi ko kuwa tana da rai, ita dai ga ta nan. Ba ta gama tantancewa ba. A lokacin da mutane suka yo kan Aisha domin tambayar ta mai ya faru. A lokacin wani wahalallen wari ya bugo hancin dukkan wanda ya zo wajen. Kafin minti 2 hall ɗin ya haɗe da wari wanda ya sa tuni mutane sun fara guduwa, kowa hancin shi a toshe. Kowa tunanin ina wari ya fito yake, ga shi dai hall lafiya ƙalau kuma tun ɗazu ake shagalin nan lafiya ƙalau. To masu saurare, bari mu dakata a nan shirinmu.